Idan kana da mata biyu, ɗaya tayi tafiya, ɗaya zata cigaba da gabatar da ayyuka baki ɗaya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na Auladun Salihun. A yau dai tashar Auladun Salihun zai kawo mana shiri ne akan muhimmancin auren mace sama da ɗaya. Addinin Musulunci addini ne mai adalci, kuma ya zo da dukkan maslaha akan hukunce-hukuncen da ya shafi addini da kuma rayuwa. Ba addini ne da ake yin shi da ka ba, face addini ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya yi umarni da a bi shi, kuma ake yin koyi da shi. A cikin Suratun Nisa'i aya ta 3, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, ku auri abin da ya muku daɗi daga mata, bibbiyu, uku-uku ko hurhuɗu. Idan kuma kuna jin tsoron ba za ku yi adalci ba, to ku auri guda, ko kuma abin da hannun damanku ya mallaka. Wannan shine kusantar zama ba ku wuce haddi ba. Ga abin da ɗalibai mata ke cewa game da auren mace sama da ɗaya.
Ga dalilan da ke sa maza su auren mace fiye da ɗaya. Domin cika umarnin addini ga mai iko.
Zaɓi aka baiwa namiji ya auri mace sama da ɗaya, amma da sharaɗin adalci da ci da sha da muhalli da kuma lafiya.
Idan kana da mata biyu, ɗaya tayi tafiya, ɗaya zata cigaba da gabatar da ayyuka baki ɗaya.
Adalci shi ne ginshiƙin aure ga duk ma'aurata, ko da kuwa mutum ya auri mace ɗaya ko sama da haka.
Adalcin bai tsaya a kan mace kaɗai ba, ya shafi 'ya'ya da zuri'a gabaki ɗaya.
To kun ga kenan, babban abin da ake buƙata a wajen mai mata sama da ɗaya to shine adalci. Hausawa kan ce duk wani namijin da yake da halin auren mace sama da ɗaya kuma bai aura ba, to alama ce ta bai da adalci. A bisa wancan ayan da yake magana akan cewa idan har kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba, to ku auri mata ɗaya. Amma wannan magana ce kawai ta Malam Bahaushe. Ko kuma mata, ku sani cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ne ya ba su daman auren mace sama da ɗaya. Allah shi ne ya halicce su kuma ya fi mu sanin abin da ya halitta. Mu dai kawai namu shine mu yi biyayya da umarnin Allah. Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Auladun Salihun domin samun ƙayatattun shirye-shirye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.